Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ni sunana Muhammad Bukhari Ibrahim, wanda ni ne a chairman na wannan kamfani na hada-hadar filaye da gidaje na Imam Malik Global Business da yake a nan number 34 JBD Ɗan Kaka Plaza da take kan titin BUK, a wato saitin Gadon Kaya. Muna kuma fuskantar juna da gate ɗin Aminu Kano College of Islamic Studies, wato Legal.
Ranka dai, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka, irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi, sannan me ma ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah, ni an haife ni a nan birnin Kano, kuma a unguwar Kofar Na'isa. Kuma alhamdulillah, na yi harkoki na karatu kafin na tsunduma cikin kasuwanci. Na yi primary, na yi secondary, na je polytechnic, kuma na je jami'a ta Bayero University. Duk bayan nan kuma na tsunduma cikin harkar kasuwanci. Na yi kasuwanci kala-kala, amma kuma daga baya yanzu na tsinci kaina a cikin wannan harka ta hada-hada ta filaye da kuma gidaje. Kin ce min me ya ja ra'ayina kan wannan harka? Akwai abubuwan da suka ja ra'ayina da dama, amma dai major one wanda ya kamata a ce ban manta da shi ba duk al'amari, na san irin gwagwarmayar da na sha kafin na mallaki nawa muhallin, kuma na san gwagwarmayar da al'umma suke fama da ita kafin su mallaki nasu, da kuma irin ɓace-ɓacen da ake samu a wajen zaman haya. To sai na ga ya za a yi na shiga cikin kasuwancin zai taimaka al'umma wajen mallakar muhalli cikin sauƙi, wanda alhamdulillahi shine muka tsiro da wannan harka wadda za mu yanka gona, mu je a Ministry of Land, mu je mu masa dukkanin wani takardu na mallaka a bisa tsari na doka ta jihar mu, sannan kuma mu zo mu ba wa masu ƙaramin ƙarfi su mallaka bisa tsarin adashin gata. Za su dinga biyan mu kuɗi a hankali a hankali. Fulotin da za ka mallake shi ta farar ɗaya ba lallai kana da wannan ƙarfin ba, amma za mu raba maka gidan ka biya har cikin shekara guda, har ma na shekara 2. Wannan shine babban abin da ya ja hankali na, kuma da an samu gagarumin nasara, al'umma da suke godiya suke yabawa ba su kawo musu wannan tsarin na mallaka cikin tsarin adashin gata, wato installment payment ko a ce easy buy. Alhamdulillah, jama'a da sun mallaki filaye kuma sun mallaki gidaje ta sanadiyar wannan tsarin da muka bullo da shi, alhamdulillah.
Shin kuna sayar da gida ne one time ko kuma iya easy buy ɗin kuke, ya abin yake?
A duk muna yi. Kai da ka ba mutum ya mallaka a hankali, kuma ina kuma a ce ya kawo kuɗi once zai aje maka baki ɗaya. Ai mun fi son haka. Shi wancan wani tsari ne na kasuwanci kuma haɗe da kamar jin kai a ciki, wanda mai ƙaramin ƙarfi zai mallaka, amma masu babban ƙarfi a su aka so masu don ribar mu za ta fi yaukaka. Sai dai wancan yaukaka ta albarka ta ka taimaka ma wani ya mallaka cikin sauƙi, muna ganin albarka cikin harkar. Da kin ji tarihin da muka fara yanzu cikin shekaru ba su fi 7 ba kafin a COVID-19, wuraren 2018-19 nan muka fara shiga cikin wannan harka. Amma zuwa yanzu jama'ar da suka mallaki wurare ta sanadiyar Allah kaɗai san yawansu. Kuma muna yin tsarin mallaka ɗin lokaci ɗaya da kuma wancan tsarin na gaya miki, wanda kuma shi wancan mallaka ɗin lokaci ɗayan ma ya fi ƙarfi, sai dai idan mun haɗu da wanda suke ba su da hali muna ɗaga musu ƙafa kan wannan tsarin.
Ya abin yake ta ɓangaren haya?
A'a, ba ma shiga cikin abin da ya shafi haya sosai, sai dai wanda muke tare da su muka aminta da su. Idan mutum ya zo yana buƙatar abin da ya shafi haya, to akwai wanda mun yi hulɗa da su, mun san amintattu ne, muna gara mutum layi cewa ga su wane amintattu ne, domin kin san aminci ya yi ƙaranci a wannan lokacin. Kuma wannan filayen da muke sayarwa tun daga kan ƙanana na kimanin miliyan 1 har zuwa akwai filaye na miliyan 19 za a hannunmu. Muna da su a site daban-daban. Akwai wanda muke da su a nan yankin Tofa, abin da shafi kamar unguwar Janguza da Langel. Muna da shi a ɓangaren abin da shafi Ungogo, kamar irin su unguwar Kuntiri, Fanisau, Kera, Sabon Gida. Muna da su abin da ya shafi ɓangaren Kumbotso, irin su 'Yan Kusa, Rigafada da sauransu. Muna da su a can yankin Madobi, abin da ya can hanyar Birji da dai sauransu ɗan wurare. Muna da site daban-daban dukkanin mu shigan Kano. Muna da shi kuma akan titin Zaria Road, nan kusa da gidajen Amana. Muna da shi a Kwanar Dawaki. Muna da site wurare daban-daban. Insha Allah ne mutum wannan kamfani namu na Imam Malik zai samu ɓangarori daban-daban, irin tsarin ko ɓangaren da yake so, insha Allah.
Wannan shekara 7 da aka yi ana gwagwarmaya, wane irin ci gaba da nasarori ka samu a matsayinka na shugaba?
To, alhamdulillah, a ci gaban da aka samu a tsawon wannan shekaru, lokacin da muka fara, Mun fara ne da kamar as an agent. Wasu iyayen gidanmu lokacin suka yanka suka bamu muka siyar, aka samu cikin nasara successfully, aka ci gaba da yi. To cikin wannan shekarun ta kai muna siyan gona ta mu ta fare gona. Wannan kamfani yana da halin da muna siya da kanmu ko mu tafi ministry mu je mu mata dukkanin takardu na CFO ko kuma abin da ya shafi takarda ta letter of grant ko kuma, subhanallah. To dai mu je mu takardu na ministry kuma a sayar. To mun yi da yawa, yanzu ba zan iya kimanta ba, sai dai sakatare na da yake shi yana haddade, yana rubuta dukkanin abubuwan da aka yi. To an samu nasara gaskiya, an samu ci gaba, kuma jama'a da dama wanda ba su da shi cikin wannan tsarin sun mallaka, har ma an yi ma wasu alfarma ba tare da kuɗinsu ba, an musu tsani ko an ci an sahale musu sun mallaki nasu. Bayan wanda kuma ka shigo da 'yan uwanka da abokan arziki da ma'aikatan da muka ɗauka. Yanzu kamfanin nan yana da ofisoshi guda biyu kuma da ma'aikata kimanin mutum 13. Wasu suna ofis a zaune, wasu suna site an ajiye su, wasu kuma haka dai gashi nan cikakkun ma'aikata mutum 13, wadda kuma wanda ake aiki da su a matsayin agents, wato dillalai, wannan ban san ma adadinsu ba. Wanda kuma wasu sun yi rijista sun cike fam ɗinmu suna dillanci tare da mu, wasu ma ba su cike fam ɗin ba amma suna zuwa su karɓi kaya su je su saida su samu nasu alkhairin a ciki. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kuke na ƙara haƙƙin al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku? Kamar ma'aikata, wane ƙoƙari kuke na ƙara
Mu duk mun ɗora su akan tsari na adashin gata, wanda mun ba su dama cewa idan suna so su mallaki nasu, to su yi a cikin abin da muke ba su na albashi, a dinga cire wani abu ana tara musu. Mu kuma muka ƙoƙarin mutum sai muga me za mu masa na badangarci wanda shi ma za a cika masa ya je mallaka shi ma, dan dai ya fita daga cikin haya ko kuma yana cikin gidan gado ya fita shi ma ya mallaki nasa. Domin babu mai daɗi irin a ce mutum yana cin gashin kansa, yana zaune a gidan kansa ba gidan haya ba. To gaskiya dai muna ɗan kula da walwalan ma'aikatanmu, in kun za ku hira da su za ku ji wasu abubuwan daga gare su. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a wannan kasuwanci? Ƙalubale.
Ƙalubale? To duk al'amarin na rayuwa yana cike da ƙalubale da yawa. Amma dai ƙalubale bai wuce irin halin da jama'a suka samu kansu ba a ciki yanzu bayan janye fuel subsidy ɗin nan. Ma'ana jama'a albashinsu abin da aka ƙara ba shi da yawa kamar yadda ƙarin da suka samu a cikin abin da suke kashewa na riƙe ɗawainiyarsu. Wasu za ga sun fara, amma sai da tsadar rayuwa da aka samu daga janye fuel subsidy zuwa yanzu, za ga jama'a sun kasa biyan wani abu, abin tausayi. Yana so ya yi, da ya saba duk wata saving ɗin 50,000, 100,000 out of his salary ko sama da haka, amma yanzu ba zai iya ba. Wasu sun rage tsayi daga plot da suka ɗauka na miliyan 5, miliyan 4, sun sako sun na so su ƙarke da mallakan ɗan na miliyan 2, a ce da sun tsira da kansu. Wannan ƙalubale ne mai yawa da aka samu a ciki, amma alhamdulillah ana dai ci gaba da yi ɗin, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka
Alhamdulillah, sunana Muhammad Bukhari Ibrahim, haifaffen jihar Kano, ɗan unguwar Ƙofar Na'isa, kuma alhamdulillah Ƙofar Na'isa Lokon Maƙera. Yanzu kuma ina zaune a gidana da yake a unguwar Ɗorayi Ƙarama da kuma Ɗorayi Babba. Gidajen guda biyu ne. Kuma alhamdulillahi, kuma ga kamfaninmu da yake a nan a Ɗan Kaka Plaza, namba 34, kan titin zuwa Jami'ar Bayero daga ƙofar Gadon Ƙaya. Kuma muna fuskantar juna, wato opposite da ƙofar shiga a college ta Aminu Kano ta shari'a da civil law, wato legal. Muna fuskantar juna da ita, da mutum ya zo saman bene zai ga hoton kamfaninmu, ko in ce zai ga symbol na kamfaninmu. A nan muke wannan hada-hadar, alhamdulillah. Wanda ya shafi gidaje da kuma filaye. Muna da filazozi a hannunmu na sayarwa, muna da gidaje a hannunmu na sayarwa, muna kuma da filaye manya da ƙanana. Tun daga wanda suke a cikin birni har wanda suke a sabbin unguwannin da ake ƙoƙarin ketawa yanzu a nan faɗin birnin jihar Kano.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya 08034646170, 34646170.
Masu muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Muhammad Ibrahim Bukhari, wanda ke hada-hadar harkar filaye da gidaje. Duk mai buƙatar fili ko gida ya zo zai same shi a wannan kamfani a sauƙaƙe. Kuma ba ma lallai sai idan kuɗinka ya kai ka su mallaki gida ba. Suna da tsari na ko da misali kuɗinka bai kai ba, za ka zo a ka rinƙa ba da wani abu Ka mallaki gida cikin sauƙi da kwanciyar hankali a wannan kamfani mai suna Imam Malik Global Business Nigeria Limited. Za ka sami a number 34 BUK Road, Gadon Kaya, opposite Legal. Za ku same su a lambar waya ga mai neman ƙarin bayani 080 3464 6170, wato 08034646170. Mun gode, ranka ya daɗe.